أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, ‘yan uwana maza da mata, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo ɗinmu da za mu karanta muku wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wani cikakken bayani a cikinsa, kuma dubi da muhimmancin hadisin da irin yadda amfanin shi yake a cikin dukkan mu'amalolinmu ne yau da gobe, ya sa muka ɗauko shi zuwa cikin wannan channel tamu mai albarka. Akwai wata rana a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi da ya je gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tambayoyinsa guda biyu. Tambaya ta farko da ya fara miƙawa shine ya ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzan Allah, me zan aikata Allah subhanahu wa ta'ala ya so ni? Tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu kuma ya ce, me zan aikata dukkanin mutanen duniya su so ni? Daga nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara bashi amsansa da cewa abu na farko da zaka aikata idan kana son Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya soka shine gashi kamar haka, wato izhadid duniya yuhibbuka Allah. Ya ce masa ka guji duniya, ka guji duniya, abin da ke cikinta, ka guji duniya guda irin wanda addini ya tanadar, Allah subhanahu wa ta'ala zai soka. Kuma mun riga mun sani cewa me, in har Allah subhanahu wa ta'ala ya soka, to zai sanar ma mala'ikun sama ta ɗaya cewa yana son ka, dukkaninsu su soka. Daga nan a sama ta biyu, sama ta uku, har zuwa sama ta ƙarshe. Sannan kuma again a dawo cikin ƙasa a sanya ma al'umman duniya son ka a cikin zukatansu. Amma duk da haka ma ba a bar wannan bawan Allah da wannan amsa guda ɗaya ba, duk da cewa kusan ta haɗe amsoshin shi guda biyu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara masa da cewa idan kana son mutanen duniya su soka, to izhab fi ma inda nas, ka guji abin da yake hannunsu. Ni kenan? Ka guji dukiyoyinsu ta hanyar roƙo, jira sai an baka, zaman banza baka nema, kullum sai Alhaji wani ya zo, ko kuma sammako a gidansa gari na wayewa, ko ne yan zuwa gurin Alhaji a taimake mu. In an baka ka gode, in an hana ka ka tafi kana kunkuni, in ba ya samu ma har da ɗan ƙaramin zagi. To kaga tun anan kawai kai kanka ka san an samu matsala. Amma kuma me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce magani shine ka guji wannan abu, shi mutumin zai so ka ba tare da ka biya shi ba, ba tare da kai masa komai ba. Ka san ko soyayyar mutum ba a kyauta ake samun ta ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashi ya baka kaman wani sirri, kaman wani abu ne da aka baka wanda in har kai amfani da shi zai zame maka wani garkuwa na rayuwa, musamman a cikin mu'amalolin mu yau da gobe. Sannan a ƙarshe shawarar da nake ba wa al'umma shine duk lokacin da ka ji an karantar da kai wani hadisi ko kuma wani karatu ko kuma wani malami ya sanar da kai wata hikima, ka yi ƙoƙari ka ɗauke ta ka sanya ta a cikin mu'amalanka. Alal misali, yanzu wannan hadisin namu ne ya yi magana akan ɓangaren roƙo da kuma gujin abin da yake za ka roƙa. Sai ka duba ka ga me matsayinka a wannan fannin. Sai ka duba ka gani me matsayinka a wannan fannin roƙon, kana ɗan taɓawa ne? In kana taɓawa, ga amsa daga bakin manzo Allah, sai kai ƙoƙari ka ɗauki amsar da ka samu a cikin wannan hadisi dan kai amfani da shi. In kuma baka cikin waɗannan mutanen, falillahi alhamdu, kana cikin wannan garkuwa, kuma ana yi maka albishir da cewa waɗannan mutanen da baka roƙon su, lalle akwai soyayyar su a cikin zukatanka. A nan bidiyo ɗin namu zai dakata. Muna wa kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya tabbatar da zukatanmu akan abin da yake so, ya samu komai da komai dan shi, ba dan riya ko kuma dan ganin a ce mun iya ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.